Wannan shine bawan Allah da ya fito ke rantsuwa da Ubangijin Ka'aba, Ubangijin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Cikin maganarsa yake cewa duk wanda ya fito ya karyata maulansa Sheikh Rigirigi da kuma masu masa izgilanci, ya ce dukansu kafirai ne kuma 'yan wuta ne. Amma bari ku ji me yake cewa.
Tsarkin mulkin Allah, duk wanda suke inkari akan abin da Maulana Rigirgi yake kawowa da wayanda suke ɗauko voices ɗinsa suna isgilanci akai, billahi allazi la ilaha illa huwa, kafirai ne, 'yan wuta ne. Na rantsa da tsarkin mulkin Allah, kafirai ne, 'yan wuta ne. Kuma billahi allazi duk wanda ya sake shi nuna akan abin da yake isgilancin da yake bayan Allah, na ɗau alƙawarin cewa billahi allazi wa ramana sai da sanin zuwa duniya.
Daga ce muku ha a ƙarshe ma kuke ji yake cewa idan ma mutum ya sake ya shiga hannunsa, to tabbas sai da na sanin haihuwansa. Da ayyi halin da na san dukan ku, ko kuma ce majoritin ku, kun ji abubuwan da Sheikh Rigirigi yake cewa. Amma ba ku san shi da haka ba, wanda yake kawo su Attalili, Attagazuti da su Albarbari da dai sauransu. A halin yanzu dai wannan magana ta ja cece ku ce, domin wasu sun fito suna zagin sama, wasu kuma baya ga haka ma suna ba shawara akan kalaman da ya na kuskure. Babbar tambayar da ya kamata ni dai na ajiye a nan shine, idan ma ya kasance mutane suna ƙaryata Sheikh Rigirigi, shin wace shawara za ku fito ku ba wannan bawan Allah tare da wa'azantar da shi? Domin ni a cikin 'yan Tijjaniyan ma ban ga wanda ya fito ya faɗi irin wannan kalaman ba. Allah ya sa mu dace.